Ya wata na da kusa ya wata.
Salamu alaikum.
Ranki ne. Ya sarauta.
Hajiya
Ta fita? Haka ne. Halimatu Sadiya. Aliyu, hanzari ba gudu ba. Har yanzu dai akan wannan magana zan tambaye ki. Ya bani magana wajen Hajiya.
Eh to, ka san dai mu bar shi dai zuwa nan da ending of this month, duk yanda ake ciki za ka ji.
Ya nan zuwa shi ba. Ba Halimatu. An duka magana kenan.
Ba haka ba ne, tunda na ji ka ce mu, tunda ka ji na ce mu bar shi haka, mu bar shi kawai.
Ta yau daban, ta gobe daban. Abin kamata su yi ko da shi ba ana cewa ana sa rana. Kawai.
Kawai ke duka wancan faɗi.
Amma kin manta da wani abu, Halimatu? Kin san Hausa sun ce ruwan ciki akan ja na rijiya. Ko ba gaskiya ba ne? Kuma barewa ba za ta yi gudu ba ɗan ta rarrafe. Saboda haka ni abin da nake so ki gane shi ne gaskiya dai ɗaya ce. Bayan ƙinta ko sai dai ɓata. Abin da nake so ki fuskanta shi ne yanzu fa idan mu ne yau, gobe mu ne gobe. Yana da kyau a tsaya a fuskanci alƙibla ta gaskiya, a kamanta abin da yake ya dace. Ko ba gaskiya ba? Saboda yanzu rayuwar nan ta kasance cewa in fa ba ka yi ba a yi da kai. Idan ko kana yi sai a yi da kai. Zo mu zauna, zo mu saɓani. Yana da kyau mu tsaya mu fuskanci gaskiya kamar yadda yake ya dace.
Aliyu, ka kamata. An ce a bari ya huce shi ke kawo rabo.
Eh, gaskiya ne.
Wannan dai ni ina gani tsakanina da Halima. Ka san kar ka manta, ka duba duk faɗin Kaduna, yarinya kamar wannan a ce har za ta kai wani lokaci. Ni fa ina tunani fa ina tsirina ne nama na jika, amma fa ni yanzu nake gani.
Ai ba wani abu ba ne, tun da na ji ka ce kamar Wannan ending of this month shi kenan kawai.
Ya ne.
Shi kenan. Ka san
Wani abu. Kana nuna mana.
Wani hanzari ba gudu ba ko? Ba damuwa ne. Fatan dai Allah ya zaɓa mana duk abin da ya fi alkhairi a
Amma ka shi wani hanzari shi ne gudu.
Haka ne.
Wani hanzari ya fi gudun.
Gaskiya ne haka. Allah ya mana gudunmawa da
Shi kenan, bari in shiga gida.
Allah mai jagora.
Allah ya mana hajiya ko?
Allah ya zaɓa mana abin da ya
Allah ya kiyaye.
Ƙawata, baki labari. Ki san kwanaki ko lokacin da muka haɗu da wannan, ba na baki labari ba? Ba ruwa na ba, ba magana kike ba. Kina miye ni ina miye waye saurayi na ko da saurayi shi ne kin gani. Ina zuwa muka je wani gari. Kin ji labari kwanaki na ce miki za mu je Katsina ai?
Ina ji.
Muna zuwa Katsina, Allah ya haɗa ni da wani. Farko da na gan shi ko, irin ce,
To je miki da.
Amma daga baya bayan na dawo gida. Haba, dama irin da mun ɗan haɗu ɗin nan haka ɗan canza bayan mun dawo gida. Na ce kai, irin yana kira ni, ah, ba gaisuwa kaza kaza kaza. Na ce wallahi dan Allah ne. Haka a kwana tashi kawai sai na ce ya zo. Yana ne sai na zo. Shi ne gidan mu kaza kaza ne kwatance. Yana zo. Na ji duk duniya a rayuwa ba da so in kika gan shi, ke za ki ji. Bari in baki labari. Kika gan shi dogo, yana da saje. Ga hancin shi. Kin gane ai? Ga shirya ga shi haka. Ya iya dressing, kika kayan da yake. Ai sai sa ba zan iya ki gan shi ba.
Ai ba za ki bari ki shi ba.
Wa?
Ban baki labari. Ni kuma akwai wani saurayi ne.
Sunan shi? Nawa za ki biya?
Ai mimi ina ta wani abu za ki gaya mu?
Ban gaya miki sunan shi. Bari miki spell. N A S. Nas. Nasir.
Kisa na ji wani daɗi a raina wallahi.
Kina ji ko? Wani saurayi ne ni. A rayuwa ne ni na tsane shi ba ma na son. Da ya zo ke ko calling ne shiga gani a waya na. Number shi ma na gani sai zuciya na ta fara rubewa. Saboda mutum ya kasance
A ina yake?
Na shiga wani hali da zan taɓa yi.
Yanzu ya aka yi gaya mu?
Kin san Allah? Abin da ya sa na tsane shi zuciya ta fara tashi. Wani expect kawai sai ya ji labarin shi.
Ya baki.
Ya riga ya san shi zuciya.
Ni kusan ta yanzu nake ji wannan yanzu in ya aure yanzu sai dai a zo a ce min ba na haukace. Don wallahi ke ni yanzu kin san ko ƴar uwar shi yana da wata sister a Kano. Ko ƴar uwar shi ta kira, "Hello yaya, kaza kaza." Na cewa ya ce wata ce in ya ajiye wayan sai na bi wayan na ga wa na ga sunan.
Bari.
Na ƙi jin ga yi waya da mace.
Wallahi bari, namiji ba dan goyo ba ne. Kar ki saki jikinki duka yadda na saki jikina, wallahi kin ma abin da ya same. Bata ga yadda
Wannan ba irin wancan ba ne, sunan su ma ba ɗaya ba ne.
To ba za ki zauna. Inda ɗa namiji ne.
A'a, wallahi.
In kika zo za ki goya shi sai ya je kasuwa zai kwanta.
A naki kenan.
Za ka hau nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu.
Yawwa. Dama ina son ganin ka.
Yanzu ko kofi?
Yanzu kuwa. Ai ɗazu na so in ganka, ban san ka fita ba ne.
Wallahi ɗazu ina ɗan kwance kawai shi Abubakar kira ni a waya.
To yanzu mu je in ganka.
Ta mama.
Lafiya lau, Sagir. Sai dai ina da matsala ne da kai, Sagir. Ka kai munzulin da za a ce yau kana da iyali ne, Sagir? Tun da kai mun maganan wata yarinya kwanaki, shikenan baka ƙara min wani bayani ba.
To wannan mama, ai wannan magana ta zo ƙarshe insha Allah. Dama yana da na miki bayani akan ta. To muna tani komai ya zo ƙarshe. Dama akwai wani abu da ya faru ne tsakani ni da ita da abokina. Amma insha Allah muna sa rai komai ya wuce.
In dai kana son ka kwantar min da hankali, ka nemo iyali. Shine kawai babban kwanciyar hankali.
Ba kuma in Allah ya da wani abu.
Allah ya zaba mana mafi alheri.
Amin. Zan tashi in tafi.
To.
Zan biya ta gidan su Abubakar.
To.
Za mu tafi da aiki. In Nasiru ya zo ki gaya mu cewa na yi gaba.
To shikenan.
Sha jama'a na dawo.
Da lafiya.
To,
Allah ya tsare.
Gaskiya kamata a ce an samu abin da aka yi akan wannan tsinaniyar yarinya, bai kamata a bar ta haka ba. Gaskiya.
Zuwa za mu ci mutuncin a cikin gidansu. Ba zai yiwu abin take ba, ta riga ta sace zuciyar shi. Ba yi da wata magana sai wani magana su da sun take kowa ya ni ban san.
Wa ya san me ta je masa? Wa ya san ko ta da ta tsaface shi?
Ai mun naɗi bulala muna zuwa gidan mu mata dukan da ya ta faɗi.
Kawai ba? Shi ne kawai magana.
A gurin ba ba dalili.
Yanzu ka san me za
Ta hana shi saka, ta hana shi zaune bare ta tsaye.
Gobe da yamma kawai ku shirya kawai mu tafi. Yawa a kowace ta sa gajeren wandon ta. Yadda
Wallahi dan bura uban duka ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Farida. In na ji abin dama ku ba alheri ke kawo ku cikin gidan nan ba. Shi ne kike wani mun motsa kai ya kace marke lema. To a hirɗin bacci take yi fitina. Allah ya la'anci wanda ke tasowa. Kun ji abin da na gaya muku ko? Kina ji na, Farida?
Na ji.
Kin ji ko?
Na ji. Na ji, baba.
Ku ba ku ba ta shawara arziki ya ta tsiya? Haka ake kawaye? To kar ki sake in ji kun je gidan wata sintiya wai kun je ku yi faɗa da ita. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Na ji.
Ko abin da ke kawo ku gidan kenan. Kuma Allah ya sa in ji labarin kin je gidan.
Sai mun je. A kuma abin da kike so? Wallahi sai mun je.
Da faɗa ai faɗa ma ɓata baki zuwa ya zama dole kuma ya zama wajibi.
Wannan kawai fasin iyaye.
Saboda dan sa jima da zai yi aure. Yancin kanki muke son ma'azi. Tana shigowa yana barin ki yana zuwa gidan nan za ki tashi zuciyar shi gabaki da wata ma sai kin neme shi kin rasa.
Wai shin dan Allah ya tambaye ka. Kai da kace kana so na, me sana'a ka?
Sana'a ta a ɓangaren
To, dan Allah dan Allah ka zo gurin nan ka san da Sagir cewa za ka zo?
Gaskiya ba su da shi.
To bar ka ji in gaya maka, ni ba haka nake ba, kana ji na ko? Kuma duk abin da ya faru sai na gaya wa Sagir.
A no. Kar ki gaya mai dama.
Kakka sake ka gaya min haka, kakka sake ka gaya min haka sai na faɗa mishi abin da ke faruwa.
A'a no, dakata ki. Dan mun shirya wannan ne domin dan mu jarraba ainihin hankali. Ba wani abu ba ne wannan.
Wannan gaskiya ne.
Amma kar ki damu, insha Allah zan same shi dan mu tattauna da shi.
Wannan haka yake.
Ga abin da yake akwai na same ki, amma ya kasance wannan abu ya wuce. Kar ki damu insha Allah.
Wannan magana da ya gaya miki haka take. Domin duk kin san ana samun irin wannan, kai abokin saurayi ne ka kewayo kuma ka ɗan yi mai wani hikima ka gane wannan tana son shi ko.
Ku dakata min, ku dakata min, ina so ku sani ni ba irin yarinyar da za ku zo ku yi wa haka ba.
Abin nan bar ma ki gani. Okay. Tunda kin faɗa haka, bar ma in ɗan nemi shi a waya ki gani. Tabbatar da cewa ya ma kashe wayar ne. To amma kar ki damu, insha Allah za mu yi magana da shi. Ko mu cikin shi.
Ku dai kuka sani mutum ya yarda da ku amma ku ba ku yarda da kanku ba.
Ni da budurwata, budurwata, budurwata.
Dama ni ko ina ta so in miki magana kuma ban samu dama ba sai yanzu. Ni na ga kwana biyu tun da kika zo gidan nan ba kya son ki saki jikinki a cikin gidan nan. Da nan fa da gida duk ɗaya ne, ko wani abu ne ake miki?
Ba wai bana so in saki jikina ba ne. Ina tunani ne tun da na zo gidan nan. Yadda mijinki ya anshe ni hannu biyu biyu. Ba kowane namiji ba ne zai yarda ina matsayin yayanki in zo gidanki in zauna. Bai nuna wani abu ba kwata-kwata. To shine abin yake bani mamaki.
Anti kenan. Gaskiya ne Sadiq yana da hali mai kyau. Kuma Sadiq ba zai ƙi ɗan uwana ba. Ya wai ya maganan karatun ki ne shi kenan yanzu ke kin daina karatu kenan?
Ba wai ba zan ci gaba da karatu ba. Ke kanki sanin kanki ne ban da miji. Amma da a ce ki taimaka min ki masa duka magana, kin so in koma karatu na.
Lalle kan Sadiq zai yi farin ciki da jin wannan magana. Dan ni kaina yana magana akan karatu. Goyon baya ne kawai bai samu daga gurina ba. Kuma idan na faɗa mishi ba matsala insha Allah zan yi.
To shi kenan na gode. A wani hakin ji wani iri ko? Ko ina ɗora fuska.
Ai wallahi.
Hawa dai.
Muku wata tambaya.
Halima?
Wai dan Allah da kai da Aliyu abokinka me tsakaninka kai da shi?
Kawai. Aliyu?
Eh.
Aliyu? Aliyu ɗan uwana ne. Duk da shi da mahaifin shi da mahaifina uwa da ƙani ne. Sai ko ya wuce ma aboki, shi dai Aliyu.
Haka ne. Idan Allah kaka ce na cika tambaya. Da kai da shi wa ya girmi wani?
Ba ki gani a fuska ba?
Kawai ni dai na tambaye ka.
Na Aliyu na ɗan bashi kwanaki.
Ai shi kenan.
Ke ko Halima, me yasa kika wani tambaya?
Ba komai, ya riga ya wuce.
A'a, akwai dai magana. Kuma mata kuna da kawaici.
Farida yawan kaza yi kaza ka duk ta bi ta addabin ta dami ni banda mugunta ba abin da take min a cikin gidan nan. Duk wani aikin gidan nan in gaya miki ne nake yi. Farida kaza, Farida kaza, haba.
Ina miyan kuɓewa? A hanya za ki ja madara ya bani.
Ya ƙawata.
Haba dan Allah, ya za a yi ku dinga damuna da magana ɗaya? Na gaya muku ku je mana, na gaya muku ƙarshen wata ku zo.
Saurara.
To ina jin.
Wato abin da nake so in faɗa miki shi Ba na ce aure ki ba. Saboda abin da ya sa na ce haka, Sagir mun tabbatar cewa ma yana da sana'a kuwa. Saboda haka Sagir ba shi da sana'a sai ɗauki wannan ɗauki wannan.
Tabbas wannan magana da ya faɗa miki haka take, domin Sagir tsakani da Allah bai da abu ne, tamkar a ce mashi ɓarawo ne don ba za ta yi ba. Mai ɗaukar kayan jama'a me sunansa?
Sunan shi mai ɗauke ɗauke.
To ya kamata in za ki gane ki gane.
Saboda haka nake so fuskanci cewa ni shi ne ya dace da aure ki. Saboda haka maganar Sagir ina tsammanin ko a barta a baya shi ne ya sauƙi. Saboda haka ina so kawai ki bani a matsayin sakamakon da na lafiya.
To shikenan, ka je, zan yi shawara.
Da Allah kar ki gode mu. Mun gode fa.
Budurwata, budurwata, budurwata.
Kai wani irin maye ne? Na gaya maka ka daina zuwa gidanmu, ka daina zuwa gidanmu, dole ne sai ka zo?
A'a, kar ki damu, wannan na zo ne kawai dai zan gaisa, ba wani abu ne sa.
To ba na son gaisuwar.
Haba ƴan mata, wannan kuma al'amarin rayuwa ai sai a hankali. A dai gaisa ba mutum kuma ai ba wani abu ne wanda kar ki samu damuwa. Dukkanin wanda ya ce zo mu gaisa ya ce ne ya ce zo na ce gaisa ba. Amma ina fatan dan Allah ki haƙuri abin da yake rayuwa.
Kai, ba na son irin wannan abin, ka gani tafiya.
Allah ki haƙuri. Sai an yi.
Budurwata, budurwata, budurwata.
Aliyu, wai shin alkawarin da kai ma baiwa Allah nan, shin ka taho da shi kuwa? In manta fa ka ce ka san matsayin alkawari kuwa?
Ni na san matsayin alkawari insha Allah.
Alaikum ana maganar ki kina zuwa.
Na zo lafiya? Lafiya lau. Kada bar aiki ne ya min yawa. Wanda sun Ina alƙawarin da muka da kai na gudu ku zo mu da shi. Barayi? Har da wayan tawa? To me zai hana ka ɗan ciro?
Wannan ba ai kake damu wannan saboda ina amfani da akwai mutane da yawa ne a cikin sa amma zan so miki zafi wannan kake damu ne. Amma da abin da ke so na yi mun sabon list na wani abubuwa da ke so insha Allah.
Wato ba ka iya cirewa ka bani, ba ka iya cirewa ba ka bani ne amfani da shi a matsayin kana so na ko?
Wannan zan so miki mai zafi, wannan guda ne mai zafi zan so miki wannan insha Allah.
Mai zafi? Wato ni za ka yi mai zafi, ni ce tugon ko?
A'a, ba haka nake nufi ba. Haka nake nufi.
Ai mali. Me haka? Haba, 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 haba,
Cikin so ne wannan.
Kai ka ƙara da yau rana ka ƙara takuwa ka zo gidan.
La ilaha illallah. Gaskiya malam Ali ba zan ƙara rako ka wajen budurwa ba. Wannan ƙarya ina za ta kai mu?
Gane? Ka samu wani magana, ka samu samu.
Gaskiya, gaskiya Sagir Nura zai iya jin
A dalla ka bari. Gaskiya bar wani abu da kai sai kai kawai da Allah.
Gaskiya zai iya
Kar ka bari ya ji wannan magana da Allah. Da Allah ka bari kawai.
To zo mu tafi ba.
Budurwata, budurwata, budurwata.
Malam Aliyu nan kuka samu kuka makale mu.
Muhammad.
Ya rayuwa. Amma da abin da yake faruwa gaskiya na zauna na yi nazari bisa wannan abin da muka aikata. Nake tunanin gaskiya bai kamata a ce mun ɗore da wannan hali ba, saboda wannan abu ba shi da kyau, dukan mu mun sani Allah yana fushi da mai yin wannan abu. Me suka ce muke zuwa muna yi na abokinmu. Ah?
Ya ana sakin.
Amura.
Shoma, ya aka yi. Ka sani ba ya ta ba ya mutu yi ba.
Kuma na ji daɗin ganin ku fa, ina za ku ne?
Na'am. Abin da nake so in faɗa.
Na'am.
Ga Sagir ga ka.
Na'am.
Ga ni kuma. Zan gaggauta faɗa masa domin wannan.
Magana auren ki ba su. Okay. Na saki Aliyu abokin.
A to da sauƙi tun da dai.
Kai ma. Kai ma.
To sai dai
Haba Mustapha, haba Mustapha, yanzu a ce dan uwanka ya natsu, amma kai ba za ka natsu ba? Dama ai shi yasa ce mu haɗu gidan kawunka. Inda mun samu kawunka na gida, uffan ba zan ce maka ba, saboda ka daina jin magana na a matsayina ta mahaifiyarka. Dibi irin hular da kake sa, dibi jikinka. Kullum maganan ka kenan. Inda ta saka gaba domin in saka a hanya sai ka ce in yi haƙuri, amma gobe ba zan taɓa ganin ka canza ba. Kai yaushe za ka yi ma kanka faɗa? Ba wanka, ba wanki, ba natsuwa. Mustapha, a wani hali kake so in tsinci kaina? Shin ko ka canza uwa ne? Kullum maganan ka kenan. Inda ta saka gaba domin in saka a hanya sai ka ce in yi haƙuri, amma gobe ba zan taɓa ganin ka canza ba. Kai yaushe za ka yi ma kanka faɗa? Aikin kenan. In Allah ya yarda za a canza. Shiga irin ta musulunci ma ya gagara. Yanzu wannan hulan tana barin ka kai sallah? Saboda Allah. Mustapha, kai ma kanka faɗa fa. Kai ma kanka faɗa fa. Ka in ƙara samun ka cikin wannan halin. Dan ni bakin ciki na ɗaya da ba a samu kawunka a gida ba. Da ni uffan ba zan ce da kai ba. Tunda ni ban isa da kai ba. Haba, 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 haba. Ba laifin ka ba ne.
Musa, ranki daɗe. Lafiya lau.
Ina zuwa.
Kina zuwa? Yau kuma hada zuma? A sai yau rana ta ce. Ta ce sa'a ta fi son. Sadiya, kwana biyu. Yau na ga kina cikin annashuwa ne da fara'a. Ko da wani albishir ne?
Za ka sha labari.
Labarai na safe ko na rana?
Ni dai na gaya maka wannan Aliyu da kake cewa abokinka ne ko amininka ne, gaskiya wannan ba amininka ba ne. Kawai idan dai har ka yarda.
A'a, ya za ki ce ma haka? Bayan Aliyu ga yadda muke da shi. Aliyu fa abokina ne, amina ne. Kusa ɗaki ɗaya muka taso da Aliyu, amma ki riƙa wani faɗa.
To shi kenan. Kawai tun da ka ji na ce maka haka, ka rabu da shi. Na ɗaya dai ka dai ko ka faɗi mana masifa da shi, ka gani ba ma san ka ba. Sai dai kuma ko shi ya je ya gaya maka to ni ban sani ba.
Oke, kina nufin na rabu da Aliyu akan mun haɗu da ke? Ko? Aliyu, gaskiya ina da ja akwai wani dalili da ya fara a tsakanin. Aliyu na san kai ba abin da zai faru tsakanin da Aliyu akan wata alaƙa ta. Aliyu na san cewa ko ya zo wajen ba ya zo ba ne akan wani abu. Shi dai ya zo ya ƙara ƙulla zumunci tsakanin ni da Aliyu.
To shi kenan, kai dai kana nufin baka yarda da abin da na gaya maka ba ko?
A gaskiya ina da ja.
To shi kenan.
Ina da ja.
Yanzu dai ko gobe ka dawo. Ni kuma sai na nuna maka ni mace ce. Sai na nuna maka abin da Aliyu ya yi.
Wane lokaci? Wane lokaci?
Kawai zan maka flashin, kana ganin flashin ɗina kawai ka zo.
Ina ganin flasha na shigo. To kan gida. Oke, da wata magana ma shi na dawo.
To shi kenan.
Allah ya kai mu zan dawo.
To shi kenan, sai gobe. Ka bari kawai ina shan iska.
A nan ɗin? Shi kenan shi.
Shi dai ya yarda da abokin shi, to ai shi kenan. Bari in tashi kawai in shiga gida.
Lala ba ni san ki masoyiya 'yar uwa, gashi zobe ki sanya mahaulilo.
La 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 Gashi suna masoyi na ɗan uwa, gashi zobe ka sanya mu haulilo.
Eh, gashi zobe ki sanya mahaulilo.
Yau a soyayya mun zam shakallo.
Mashin sanki ya so kan hanya bullo.
Wayo zo zan yi dubawa. La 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 ni a san ka an ce na zama wawiya.
Bar batun nan karki sa na ɗimuwa.
Ni a so ban da kamar ka duk duniya.
Na ji daɗi ki zo mi rawa haka. Eh, ni na bar ki domin kin yi min sata.
Ni na sace maso mai sasanta.
Kin sacin zuciyata har na ɓata.
In kana da wata zani ƙara sata.
Zo mu zauna a so ba mu saɓawa.
In dare ya duba ni janyewa.
Kyawun halin ki fuskar ki kyakkyawa.
Sai mu shirya da sallah mu je gamji.
Eh, zo ga soyayya.
Na zo ba kunya.
Aure ba jayayya.
Ni zan ma biyayya.
Ga ki mai kunya.
Na yi godiya.
Sai mu shirya mu zo mu auren sunna.
Nai da can mai kunya ni godiya.
Kin ci gasar tarbiyya duk duniya.
Ni kalamin ka na sani dariya.
Gashi zobe ke sanya mahaulilo. La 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 ba ni san ki masoyiya 'yar uwa.
Gashi zobe ka sanya mu haulilo.
Sinacin da ni yanzu ma gaba ɗaya yanzu suke da ke sani. Wa mai zaki Allah ji shi ba zai jira kanshi da shi wa. Ai sai shi kewa. Ai sai da baki gan shi ba ne. Ya iya sa kaya, ya iya me in kika gan shi. Sai wanka. Ke?
Wallahi abin da ranka ke kun duka bashi. Kan rayuwa.
Eh. Naki wasa ne. Ai wannan ya gama komai.
Amsa. Jamilu.
Naki wasa ne.
Jira na mutu.
Amma za ki ga sai
Na gama jiran nake so. Na gama ne da ina neman ta.
Okay. To shikenan.
Jira na mutu.
To shikenan. Sai ka ƙara salo.
Wannan mutumin nan ko.
Da shi.
Ba ji ka tsaya. Ki ga wancan garan, ka ga wancan garan.
Assalamu alaikum. Sannu.
Wani ke zan tambaya ko kin san shi ne?
Idan ba za ku damu ba da Allah tambaya nake.
Za a gaishe mu ciwo miki.
Kana neman wani ne? Ko kin san shi ne?
Na san ba ku san ni ba.
Ban taɓa ganin.
Kuma yau ku taɓa gani na na tabbata. Amma nakan zo nan shan askari ne haka dan wannan park din. So unfortunately na zo cewa sai Allah sa na hango ku. Sai rayuwata Ta kama da ƙaunarki.
Waye ni ko ita?
Ke dai, wani irin ni kuma?
A gurguje dai, suna na Jamilu.
Jamilu.
Kisan rayuwa ba ni ba su kasancewa ɗan adam. Kuma yau da gobe sai Allah. Abin da kake so kana dama ka haɗa manufarka. Ka gaya ma ranka abin da yake so kamar gaskiya ƙaunarki ta kama ni.
Wani?
San ki nake. So nake zama maraji.
Ana Jamilu.
Na sauraron ki bai.
Gaskiya kaka ce na yaudare ka ko kuma ka ce irin ban ma rashin mutunci. Ka san ko me za ka faɗa gaskiya ya fi ko?
Eh, gaskiya.
To, ni gaskiya yanzu Malam Jamilu ba gaya mata ita gaskiya akwai wanda nake so. Kuma ina jin duk duniya ba an namijin da zai iya shawo gaban shi. Ka gwara in gaya maka ka ce na yaudare ka ko wani abu. Kuma ka faɗan mun sunan shi. Zan iya faɗa mun sunan shi. Kuna da buƙata ko ba ka da buƙata?
Ba wani abin da jiki.
To. Wace ki faɗa mana? Ni dai bari gaya miki ƙawata. Ita fa soyayya ba a mata. Ki zauna da Jamilun da shi. Ki je ki zuba a faifai ki kwanta a bacci ki tace wanda kike so. Bari in gaya miki. Shi nas ɗin da kike magana zaki mai spell ɗin sunanki. Ki da shi zai yaudare ki, shi ba yaudare ki.
Ke bari in gaya miki. Kake ga ina daddaga miki kafa ina wani wannan ɗinki. Nas ba abin da zai yi. Bari in gaya miki. Ke irin sa wanda kika saba bi suna yaudaran ki suna irin wallahi nas ba irin wannan ba ne, bari in gaya miki.
Bari in gaya Ai ni duk soyayyar da muka yi da shi.
Ya riga ya daga tuta, ban taɓa tunanin Ko za ki bi
Duk ɗa namijin da ya a ni ɗa namiji bana buƙatar ɗa namiji ne ya je saboda akwai gurbin ciwon wani a zuciya na.
Ina zuwa. Idan ba za ku damu ba, ina da magana ɗaya zuwa biyu da ke.
To ina jin.
Shi a rayuwa duk mai ƙaunanka, duk mai son ka, dama ke bashi ga irin gudun ruwansa. Kuma duk wanda ya nuna yana ƙaunanka, ai ka so shi ba aibu ba ne. In kina tunanin wai na siya daba bai rayuwarki ya sai zuciyarki, ba wani abu ne.
Haka sa na ji dariya da
Sai ga Allah ya taimake ni ma, Allah ya mun gurbi a cikin zuciyarta. Ki bani dama a cikin zuciyarki dan zauna.
Bari in gaya miki. Daga da Nas da Jamilu, ki je ki kwanta a bacci, ki zuba gaba ki ɗaya a faifai ki tace.
Jamilu. To Jamilu.
Musa ya haka ne? A'a, 500,000 na sama.
Ya? Me ce?
A'a, nace 500,000 na sama Oceanic Bank.
Oceanic.
Okay. Yawa.
Jamil kenan, ya kai.
Lafiya lau. Amni in ba ku da maga mutu na can.
A ba da ma ina ne? Za a akwai da suke a gabacin da yake.
Dare ya fari Allah.
Kin gane ko wani mai take. A
Ga wata na can. Ga wata na can. Ku ce mana baiwa Allah.
To Jamilu.
Kai, tsohon mai yaudari bana kuma nan aka dawo?
A ba zancen haka ba ne. Ba zancen haka ba ne, zaki. Allah ne sai hankali. Wannan aikinta aka yi sa muka so mu ɗan raka ta. Amma kar ki samu damuwa fa insha Allah.
Amma ba gaskiya ka san soyayyar nan tana nan, da haka ina son ganin ka ƙarfe 5 yau.
Ƙarfe 5?
Abokina ko ba haka ba ne?
Haka ne, haka ne ba.
Ni ne na dace da ke ba, amma ko kiya ce da ki duba ki ga yaro ne matashi, amma me zaki da Aliyu? Aliyu ya riga ya manyanta. Ki zo ki samu yaro daidai ki ɗanyen jini. Ni na san lalurar ki, na san matsalar ki, amma ba wanda ya riga ya manyanta ba. Ko ke ya ke?
Ko haka ne ko?
A'a. Ya ku.
Wace tsohuwar iska ce wacce ka ɗauko ta zo ta same ka har kana ce mata ta zo ta ji? Ta zo ta ji me?
Ki wani abu a ranki mana. Wannan kin san da muke da ita kuwa?
Ya kuke da ita? Aminu wa?
Aminiyar abokina ne.
Ki samu wani abu a ranki. Kin san fa in baki ba wannan kisa a rai.
Ɗauke ta a cikin.
Amma ai kai ma ka san ai dole in yi kishi tunda ina son.
Eh, dole na san da wannan to, amma dan Allah kake samu wani abu.
Amma yanda ta zo ta kira ka ne.
I know, na faɗa miki, na nuna miki sakamakon yanayin da muke da ita ne. Abokina ga shi ne saurayin ta, amma kar ki samu damuwa.
Gaskiya ne.
Amma dan Allah ki haƙuri.
Gaskiya ne.
To mu je fa, kin ga kar ba wa ki faɗa ko?
Eh, gaskiya ne, mu tafi.
To shikenan. Ya su mama, lafiya?
Lafiya kalau.
Kowa da kowa lafiya?
Ina zuwa da Allah, bari in kawo ta. Bari in tashi.
Wato, kin sani ko? Zan baki wani labari.
Wace ƙawa ce wannan?
Abin da ya sa na gaya miki, Sagir Nura mutum ne maci amana, mayaudari ne, sannan kuma bai da kirki, barawo ne, bai da sana'a komai. Saboda haka idan za ki yarda da wannan magana na gaya miki, ki yarda. Idan kuma ba za ki yarda ba, ke kika juyo. Wanda ya ji bari, wanda ya ki jin bari zai ji woho. Saboda haka ba abin da ya shallan. Kin ji dai magana da na gaya miki. In dai Sagir Nura ne, ba abin da ya shallan da shi.
Tabbas ni Ali, ni mazinaci ne, kuma kana da hujjar za ka yi shaida na haka, duk tare muka taso.
Sagir, bayan kai na ba ne wannan Sagir. Ka san isko kai ne. Dan yanzu a halin haka ma yanzu a cikin isko kan nan nake. Saboda haka dan Allah ka samu damuwa, kai haƙuri.
Amma cikin isko kai kake.
Kuma
Allah ya taimake ka. Za mu haɗu. Sadiya, abin da ki so da ke, ki haƙuri, na zarge ki da laifi.
To yanzu dai ka tabbatar da abin da nake gaya maka kenan ko?
Ki ya haƙuri, na gode. Kin gane ko?
Na san yanzu cewa ba laifin ki ba ne. Zahiri na ga gaskiya, amma yanzu ki tafi gida. Zan je na same shi. Sha jima.
Sai an je ta wato.
Ina za ka taɓa haɗa madara da manyu? Su waye manyu? Su waye kuke da su?
Gaskiya abokina, ban san soyayya tana da daɗi ba.
Kai.
Alkura.
Baka san soyayya na da daɗi ba.
Ka san Halima kuwa? Halima ta Sadiya.
Kai.
Gaskiya ne ta riƙe ma alƙawari.
To ai kai ne dama baka sani ba, amma ai soyayya na da daɗi ai.
Har da ana samun mata irin sa.
Ai dama baka sani ba, ai soyayya.
Aliyu. Wani harka ta abu ya je faru tsakanin an gaya maka wani samu da kan ka manta abin da ya faru tsakanin a ma. Muhammad, zo da zo zo da zo zo. Wallahi kai da na ta taka wuyanka wallahi.
Duba duk gurin da ko share wurin ma wai sai duba gani duba duk kazanta suke zama gurin neman a nan ke kwana a nan ke, amma kuma ke gama ya ce a wancan kamar wani yaro. Shi shawara ce an bashi ba zai ji bai.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Alaikum susi. Ah, sai ya Abubakar.
Ina ga rubuci da A bismillah.
zama nan.
Ina rubuci da fa. A nan gurin.
Lafiya ko?
Lafiya to na mai kace mai lafiya. Daga nan kenan.
Daga ina na ce ka faɗo haka kawai ba ta kankan ba ba waye ba waye ka zuwa wani a cuccuɗe, me faru? Mutuwa kai ne?
Wallahi ga yana na ya bani mamaki.
Na'am. Ali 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 abokin ka?
Ali ya ci amana ta. Amma zan ɗauki mataki a game da Sadiya. Ali ya je ya nuna cewa yana son Sadiya. Domin interview da shi a wajen Sadiya. Ni ne wai mazinaci. Ali wani zai ce ni ne mazinaci.
To ai Sagir, tun farkonka Kai ne baka san, baka jin magana, baka jin me muke gaya maka. Ka ga dai da farko Aliyu ba abokin ka ba ne. Aliyu na kare ka sani dan iska ne. Kai kuma ɗin nan mun kira ka, na jawo ka ni da kai, na ce ka zo saka a shagona na Sabon Gari. Ka sa girman kai, baka san kai sana'a. Wallahi banda yarinya nan tana son ka dan Allah. Ka san ba talaka bace. Son ka take don Allah ba don komai ba. Baka sana'a, kai ne baka can, baka can, ka je ɗan iska ne su ne abokanka, to ga maganin ka. Yanzu idan zaka natsu ka san abin da kake yi, ka san mu muna tare da kai don Allah ne, muna so mu taimake ka. Wallahi in baka sana'a yanzu ba uban da zai kalle ka da mutunci duk duniya. Eh? Tabbas. Yanzu gashi nan.
Alhaji Sunusi, duk abin da ya faru za a rungume shi ne. Maybe shi ma a nan ba san rashi haka ba. Kuma ba kamata ka ɗauki matakin tsaurawa ko ba gaskiya ba, da kai da Ali namu ne, ko ba gaskiya ba. Sai mu tsaya mu ji me yasa Ali ya haka, ko ba gaskiya ba. Amma gaskiya ka ɗauki abin nan, idan kai haka Allah ya hana, Allah ya hana. Ali in ma so yake tada hankali ko so yake ya ɗora ma hawan jini ko na abu, sai mu tsaya mu tambaye shi, mu tuhume shi, mu ji. Duk kuna da kai da kadin mallaka wuya ne, da kai na ba mu ki Ali ba, kai dan hai na ka danki ka yanki ka gaba da kai Ali namu ne, ba gaskiya ba. Dole ne mu tsaya mu ga mu gaskiya da kai da Ali, ko ba gaskiya ba, tun taron ku taso.
Alhaji Abubakar.
Yau ba za mu ƙi ka ba su Ali ba, mu su Ali mu ƙi ka ba, ko ba gaskiya ba.
Alhaji Sunusi. Kwacin da hankalinku. Ni na san rashin sana'a a rayuwa ba ƙaramin matsala ba ne. Na ɗauki girman kai da na ɗora wa kaina. Shadda daga wannan shi wannan. Ku duba fa a rayuwa sau nawa ina zauna a tsakaninka don wuce ka. To wallahi rayuwa ba inda za ta kai. Rashin sana'a ba ƙaramin matsala ba ne a rayuwa. A yanzu don Allah don Annabi ku gane.
Ai wallahi ba za ka san.
Sarki. Salamu alaikum. Sannu.
Nas, me ke faruwa? Sai daman na je gida ban ganka ba. Daga yin mutuwa, bayan mutuwa kuma ka zo irin gurin nan, ai bai dace a ce kana irin gurin nan gashi kuma ka zo gurin nan kana cikin wani hali.
Sarki.
Ka je ma ta'aziyya ban samu. To ko ke yake gani daman shawara dai nike bashi. Ba kuma ba ne magana ne akan wannan yarinya Nafisa. Saboda Nas a garin nan kaf ba da bai san soyayyen da ke tsakaninku da Nafisa ba, kuma Nafisa na son ka, ko ba haka ba Nas? To kuma ka gashi babu Allah ya mata rasuwa, kuma a gidan nan kai ne babba, kuma ka ga yara ga ƙannai, shine na ga to abin da ya dace Nas ka gaggauta a yi wannan auren tsakaninku da Nafisa.
Gaskiya ne. Ciwon ya mace na ya mace ne. Ka gaggauta yin wannan aure. Shine kwanciyar hankalinka, duk abin da kake tunani za ta share maka hawaye. Shawara ne. Komai mai wuce.
Kuma wannan tunani da kake duk ka daina Nas.
In kai auren, in yayi auren ma zai ji daɗi ne ai.
Yawwa, kuma wannan hawayen duk dai ba shi ba ne, du'a'i dai shi ne
Addu'a ne kawai shine za ka dinga yi mata.
Ko bari mu ɗan shiga saboda mun ɗan zo hutawa ne, ka san yanayin rayuwa.
Mu tafi ciki.
Na gode, mun gode, na gode.
Allah gafarta mata kaji sai an jima.
A a a a soyayya, soyayyar zamani muke da mai suna.
La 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 ba ni san ki masoyiya ƴar uwa, gashi